Sanki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki nake yi nazari. Burin kowa a ciki nake yi katari. Wani in ya samu, wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai, babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu, mi yau haƙuri. In Allah ya yi za ka yi ko da wani. Allah bai tauye wani dan ya fidda wani. Ita duniya tana da faɗi. Karmiyo sauri domin tana da daɗi. San zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu gaɗi. Ki duniya, ina takaici a kanki. Ki duniya, ina da na sani kanki. Lallai duniya ina san ki, ba zan bar ki ba. Kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki nake ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba. Dukan wahala, dukkan rintsi ba zan faɗi ba. Haɗarin da ke duniya shine ya ɓata duka tarbiya. Maza mata duk bai ɗaya, kowa ya fi son duniya. Ni dai gani na tambaya, wani ne ne a duniya? Banda ɓacin rai ɗaya, hassada, mutuwar zuciya, mugunta ke ta min iya tilastawa a duniya, ba gari na ba duk nahiya.
Kowa kansa shi ke so.
Duniya.
Duniya.
Ke duniya, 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 ke duniya.
Momi.
Na?
Ya na ga ɗazu kin je ki wajen nas.
A'udhu billahi. Zo nan. Waye ya gaya maka cewa na je wurin nas?
Ai na ga lemon da kika siyo mana jiya kin basa. Kuma na ga da muna bal kina kallon sa. Kuma na gan kin zagaya bayan ɗaki.
Kai, tsaya, tsaya, tsaya mana.
Kuma na ga da muna
Tsaya ka ji. Da kake maganan ka gani na zagaya baya, famfon baya ne ya samu matsala na je in dubo. Kuma da kake maganan wai kaga ina kallon shi, ni ba shi nake kallo ba, yaro na nake kallo yana buga bal. Ka fahimce ni? Kuma sannan da kake maganan wai kaga na bashi lemu. Lemon babu daɗi ne da abban kai su. Ka fahimta? Shi yasa na bashi, amma ba don wani abu ba. Ka fahimta?
Ai Daddy ya ce idan famfo ya lalace zai ɗauko mai gyara.
Haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, magana ɗisu. Daɗin ka yana bacci cikin dare. Sai in je in tashe shi ko kana so in bashi wahala ne? To ka gani?
Kana ji ko? Daga yau kar in sake jin irin wannan maganan a bakinka, saboda Nas babu ruwana da shi, aiki kawai na san yana yi maka, hidima yake maka a cikin gidan nan. Ka fahimta ko? Idan kuma ka gaji da shi ne sai in sallame shi, ai ba wani aba bace ba. Ha to, in kuma na kore shi ka san ya daina dan sa maka dan kiɗan nan da yake yi. In kuma baka so ne sai ka ga mu in kore shi, ai shikenan. Gaba da yin game ɗinka. Wayan kuwa ga ta can, ai ga ta can, ban ɗauko ma ba.
Ba wani nan, ai ke ce baki kira ni ba. To na ji, yanzu ya za ina gane haka. To ya rage naki dai, ke ce kika yi alƙawari kuma kin ga dole sai kin cika. To shi kenan.
Yaya, magana fa na zo mi da kai. Ka kashe wayan nan, idan ya so daga baya sai ka kira.
Okay, baby, dala minti 5 dala zan kira ki yanzu. Eh, na zan kira ki. Ke, wani sa'an ki ne ina waya zaki zo ki dame ni?
Kaga, yaya, magana fa kawai nake so mi da kai.
To ina jin ki, don wannan lokacin na amara. Me ki tafa da ke?
Ina so mai magana akan wannan yarinyar da ka kira sunanta. Haba yaya, wai me yasa baka son kare mutuncin kanka ne? Ya zaka je kana kula wannan kuca kai yarinya kazama? Yar 100 level ce fa. Dan Allah dan Annabi ka daina irin wannan, gaskiya ba daidai ba ne ba. Haka faran nan aka zo aka ce min cewa wai an gan ku a hotel tare da kai da ita.
Ki dana saurara da Allah. Ni kike yi wa wani? To an ji ba a hotel a gamu ba, a ɗaki ɗaya a gamu muna tare. Na shiga yi wani magana?
Ni dai fa kaga gaskiya ce na riga na gaya maka, kuma wallahi wannan abin da kake sai na gaya wa mama. Wallahi sai na gaya mata.
Hajiya, ina fatan dai babu wata matsala yanzu a gidan ku?
To, ban da abinka gidan nan yana rabuwa da matsala ne? Ai gidan nan baya rabuwa da matsala har kullum. Sai dai kawai dai mu ce abin dai ba dai kamar da ba, yana sauƙi.
To, duk da ma dai cewa gashi yanzu zaɓe yana karatuwa. Na san yanzu gaba ɗaya zai tada hankalinsa duk ya biya fita daga hayyacinsa wallahi.
In ban da ma kamar shi. Ai a tunanina ko karatu mutum yake yi, yana ta yi yana ta yi baya wani samu baya ganewa. Ai ya kamata ya haƙura da shi barantana wata takara.
Umma, sai nake ganin gara kawai a bar shi, wataƙila wannan karan Allah ya bashi sa'a.
To, ana fatan haka, Allah ya sa.
Amin.
Ai ni wallahi Hajiya kawai gani nake kaddarar Alhaji ce ta zo a haka. Ya ɗora wa kansa son siyasan nan. Dole sai ya yi mulki. Ya ɗauki kuɗaɗensa sai ɓarnatarwa yake Hajiya shekara da shekaru fa. Amma har yanzu Hajiya ba ta canza zani ba. Ni gani nake wallahi Hajiya da zai ɗauki kuɗin ne ya kai gidan marayu. Ya je ya taimaka musu ma da ya fi masa wannan abin da yake wallahi.
Amma kai ma dai in ban da abinka. Duk da dai ba zan ce ba zai ba, in Allah ya nufe shi sai ka ga yayi, amma kai ma ka san abu ne mai kamar wuya. Amma dai muna nan muna ta mai addu'a.
Wallahi tallahi da na rantsi da girman Allah sai na tattaka ki sa'an ki da ni?
Dan fa na gaya mai gaskiya akan budurwarsa, wai shine fa ya biyo ni zai maki.
Wai ku me yasa wai ba kwa girma ne?
Wallahi in maƙarya take mun, kawai waya ta same ni ina yi da abokanai na. Shine wai ta zo take tsokana ta, sa'an ki ne ni?
Wallahi tallahi Umma, ba wanda bai san shi ba a makarantar mu. Ma ɗan matan shi sun fi guda 10 duk layin da kika ba a makarantar mu kalarsa.
Kada Allah rufe min baki. Ka gani ko? Ka ga halin da suke ciki kenan a gidan nan, kullum maganar kenan. Wannan ya daki wannan su biyo ya biyo ta da gudu, ba ta ji wannan yarinyar da kake gani ba ta ji.
Ki lallaya mana shiru. Wai kai me yasa baka taɓa nutsuwa ba ne ba kai hankali ba? Na yi maka magana abin kan bin 'yan matan nan kaki. Ba za ka daina ba ko? To wallahi za mu sa kafar wando ɗaya da kai. Ba na so in sake jin wannan maganar. Na gaya maka kenan.
Yaya ka bi diddigin maƙarya take yi fa.
In banda abinka, ai gare kula 'yan matan. Wataƙila na samu abokiyar zama ko na ce kishiya.
Wannan da yake ba ma yanzu ba, wannan ba wannan magana ake ba. Magana akan tamun ƙarya kuma sai a
In 'yan matan kake kulawa ya kamata a ce ka kula su ɗin ka kawo su a yi aure, ai ya kai ya yi aure.
Ya za ka kashe man karatu ko ayar Allah ne baka so a ambata a gidanka?
Wai Saddiqa, me yasa kike son sai kin cire ni daga musulunci ne a kullum?
Ni ba cire ka daga musulunci nake so yi. Ni gaba ɗaya kwanan nan na kasa gane maka. Duk ɗabi'unka duk ya canza. Ba dama in sa karatun Allah a cikin gidana sai kai ta wani faɗa.
Wannan riya? Wannan karatun Kur'anin kin saka shi ne saboda riya. Idan so kike ki sa karatun Kur'ani da sai ki koma ɗaki ki ɗauki Kur'ani sai ki san saka volume ɗan kaɗan. Amma saboda riya, saboda mutanen gari duk gashi nan yanzu unguwa makota duk kin dame su. Yarinyar nan bacci take yi fi sabilillahi, amma dai sai kin tashe ta saboda baƙin hali irin naki. Wallahi bara in gaya miki, bara in gaya miki kike ta kurin malinta riya riya riya, to ki guji riya, wallahi ki guji riya.
Sai da fa na je wajen malami ya ce mu ta saka mata karatun Kur'ani a cikin gida don mu kori shedanu.
Oh! Gidan boka yake koma zuwa. Gidan boka yake kika koma zuwa. Siddiqa, waye ba ki damar cewar ki fita daga cikin gidan nan? Wato kin fita ban sani ba, kin dawo ban sani ba, duk abin da ya ma ya faru a waje ban sani ba. Bara in gaya miki, ba za ki sake fita daga cikin gidan nan ba har ki tafi gurin bokayen da kike cewa za ki tafi gurin su. Ba na san haka wallahi, na rantse da Allah da Annabi ba na san haka. Kar ki sake fita, kar ki sake fita. In kuma zaki duk abin da zaki a gidan nan, ni dai na san dai cewar da me yasa baki tsari wannan abin ba sai yanzu. Riya kawai, riya ta je ya tashi geki, ana gudun take kina kawo min ita cikin gidana. To ni ba haka da ni, wallahi ba haka da ni.
Allah ya baka haƙuri.
Ne to na dai gaya miki, kar ki ƙara fita, kar ki ƙara fitan min da gida. Yawa, in kuma zaki ji karatu ki zauna a ɗaki ki saka ki sa low volume, low volume, low volume.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya. A duniya wani labari na saya sha.
Haba Nasir, yaushe har ka zo da zaka ce zaka koma?
Hajiya, wallahi aiki ne ya kira ni, shine dalilin tafiyata.
Ko kuma ka ce hajiyar birni ta yi kira ba? Shi yasa kake sauri zaka koma. A yi mana haka ne. Yaro man kaza. To shi kenan kuma daga ɗan tsautsayi ya gitta tsakanina da kai, shine ka bi ka damu kanka?
A Hajiya, ba haka ba ne wallahi. Ni har mantawa ma nake da cewar wani abu ma ya faru tsakani. Wallahi kawai dai tafiya ce ta
Yi min shiru. Wato yanzu da ban ji daga bakin Zainab ba za ka san fe ka tafi. To bari ka jin gaya maka. Muddin ka matsa sai ka tafi to asiri zai to. Kowa sai ya ji. Yawwa. In gadara kake, ita waccar mata tana baka kuɗi, ni ma nan ba matsiyaciya bace da daidai gwargwado. Sannan abin da kake tunanin kana ɗauka kana ba wa Zainab ne, ni ma zan iya baka ka bata. Ji yanda kai wani shiru kamar wani mummuni. Wato nan kana so ka nuna min cewa kai na Allah ne ko? Ai kowa ya ganka ya san dama can kai dan hannu ne. A to haka ne mana, ya za ka kalle ni?
To amma Hajiya.
Ba ta da amma hajiya. Kawai ka haƙura. In rana ita yau ta zagayo sai ka tafi. Tunda an riga an fara ka tsaya sai an kai aya. Sannan sai ka wuce. Ha? Ni za ka kawo wani eya ne? Kawai ka tsaya a ƙarƙare. Wallahi ba inda za ka sai rana ita yau.
Amma kai gaja, ban taɓa tunanin kana da irin bakunan wutan nan ba da za ku je ku ba da wuta hawan mila.
To an gaya ma ni ciki ne. Ina da basira sosai. Irin wayannan mutanen ina da su sun fi 1000. Sagira yana wani.
To amma kai Sagir banda abinka, a ce a samu wannan dama iya 1 mila kawai za a ja?
Kaji banza, kaji bahu. Kai daman sunanka bahu ko? Na rantse ba sunan da ya dace da wannan yaron sama da bahu. Miliyan 1 fa. Kai tun da kake ka taɓa riƙe 100,000 kuwa? Banza, 50,000 fa na bashi.
50,000.
50,000 na bashi, ka je an bashi 50,000 yana waya. So kake micin dare ɗaya kumburin ciki?
Amma kai a kurkuku kai makaranta ko?
Banza. Wai wa ma ya ce ma ka jawo mana wannan yaran cikin mu? Kai ɓarawo ne kai ko? Mu fa ba sata muke ba yaro. Yan dabaru ne muke mu cuci iyayenmu. Kai ka taɓa cutar babanka? Za a yi cuta a baka 50,000 ɗan rainin hankali ka zo ka dinga wai miliyan 1 ta yi kaɗan, miliyan ko 50,000 ko 10,000 bai taɓa gani ba.
Ina zai ganta sai dai ya irga wallahi.
Yanzu kawai abin da ya kamata kai, tun da na ga ya ɗan fi ka ja, a zauna a sake wani lissafin, a ƙirƙiro hanyar da za mu ƙara zuwa mu karɓi kuɗi ba tare da ta tashi ba. A daɗe ana ci shine.
Ai ba matsala, akwai kwanya.
Allah haka ne wallahi. Kai, duk ramin da muka shiga toshe shi muke, duk kuma hanyar da muka bi ba ma dawowa da ita, sai babu karen ƙware biri yake yin gaɗa.
To ba sai ka gaya mana wacce za mu bi ba. Ka ga da Allah yi mana lissafi mai kyau, ka ji ko?
Meta.
Kai sai faɗar abun tun da kake ka kirawo lissafi ya fi so 100 ba ka taɓa ba mu lissafi ɗaya mai kaiwa ba.
Ai ɗan banin ɗan kora sagin rabona da shi tun a Ibadan.
Kai da Allah wannan yaron ma ba zan bashi ba, kai ungo. Dan dalla malam za ka shanye ku.
Ni ne kaman was ko ba was ba ne.
Banza, elephant ce ba horse ba.
Allah ni mai taƙama da jalla wa azza da annabi sallallahu alaihi wasallam da umma umma.
Kawai ka yi lissafi a samo wata harkar kaji miliyan 1.
A daman ni sabo ma yanzu ka koya min sawa sabo kawai.
Wai me kai da kuɗin kama da na baka?
Gaskiya dai magana ta Allah, kuɗin dai lissafin na ƙwaƙwalwa ne. Wajen 35,000 na zubawa eh.
Shege. Shege.
Allah ba wai kai in ka matsi ka matsi kuɗinka.
Wiwi ko?
Sannan ƙanina na
Haka zan ta kifa yan kana shan wiwi da kuɗin ka, ni kuma ina shan power horse.
ku ne wanda da girman ku ake muku wanka in za ku fita iyayenku su durƙusa su gaishe ku.
Suwa? Ya dai fika basira, shi ya haɗa dil ɗin miliyan 1, kai na nawa ka haɗo mana?
Na rantse da Allah sagir, wannan ko itacuwa muka ɗauka na fi ƙarfinsa har da gaban abada na fi ƙarfinka wallahi.
Ai ba to dan ba aka ce ma za a yi basira lissafi.
Sai gani sai ƙyala, sai gani sai ƙyala.
Ke duniya, ke duniya.
Alhaji Auwalu, yanzu jarin hannuna ba shi da yawa, babu yanda za a yi na baka jari.
Wato Alhaji taimaka min za ka yi. Ni naka ne. Alhajin Allah, ina cikin wani mayawacin hali, ina cikin ƙangi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji sai ka tallafa min, sai ka dubi rayuwata, sai ka saita min ita, sai ka tallafa min, ka agaza min, ka taimake ni na fita daga cikin wannan ƙangi na bala'i. Alhaji da ƴan damfara na haɗu. Aka damfare ni kuɗi na, kuma ka san ina ta cinikin wani gida da zan zo na saya, to gidan ma ban saye shi ba Alhaji. Alhaji duk kwastomomin nan sai da jari. A harka dai ta canji ka san dole sai akwai jarin nan. Alhaji ba zan iya sayan dala ba yanzu. Duk jarin nan duk kwastomomin guduwa suke, sai guduwa suke yi. Alhaji ka dube ni, ka dube ni da idan rahama yadda ka saba taimaka min, ka taimaka min. Alhaji ka fitar da ni, ka bani jari Alhaji. Bashi ne komai kake buƙata tsanya Alhaji.
To Alhaji Auwalu, ba komai, zan baka jari amma da sharaɗi.
Wane sharaɗi ne Alhaji? Ko menene ka faɗe shi, ni mai ladabi ne da biyayya a gare ka, kuma sai na karɓi wannan sharaɗin.
Gaskiya ne.
Ai wanda yake cikin ruwa ya nitse aka tura masa ko da takobi ne riƙewa zai yi fito ai.
Zai riƙe, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh,
Alhaji, ka san zaɓe ya gabato.
gaskiya ne.
To ina so in ga bayan Alhaji Lawan.
Eh.
To in dai za ka taimaka min daga bayansa, zan taimaka ma duk abin da kake so.
Alhaji sai ka faɗi wannan ɗan ƙarƙarin abin. Alhaji Lawan ɗin banza, Alhaji Lawan ɗin wofi. Ka san babban burina a duniya shine in ga farin cikinka. In ga kullum kana cikin haiba, in ga kullum kai ne a sama. Ni kuwa da yardar Allah zan baka haɗin kai. Kar ma fa ka manta ga aiki da muka ba wa Hajjaju, Hajara. Tana can fa tana yi akan fa Alhaji Lawan ɗin nan. Kuma ni mai bibiya ne, zan ta bibiya har sai na ga cewa burin nan naka ka cimma shi, sai na ga ka kai Alhaji Lawan ƙasa. Alhaji Lawan ɗin me? Ai ka faɗi wani abin kawai bayan Alhaji Lawan. Haba, haba, ai duk wanda ya ja da kai na rantse da Allah da Annabi sai ya ci ƙasa. Kowaye.
To gaske, to ba komai, zan baka jari in Allah yarda.
Yawwa.
Eh.
Kuma wallahi ina gaya ma ba wannan sharaɗin ba ma, ko wani abu ne ka kawo in dai zaka fitar da ni daga cikin bala'in nan da nake ciki, Alhaji sai na yi shi.
To ka fita in Allah yarda. Zan baka jari.
Kai, gaskiya dai Abuja nan ta karɓe ka. Shine kai tafi abin ka manta da mu ko?
Ni na san manta da ke.
Eh mana, idan baka manta da ni ba, ina tsaraba ta.
Tsaraba ne da mulki? To rufe idanki. This is special gift for special people like you.
Wow! Gaskiya yayi kyau. Na gode sosai, na ji daɗi.
Yanzu kin tabbata ban manta da ke ba?
Na tabbata.
Ya school? Da fatan ba damuwa.
Lafiya lau. Komai yana tafiya normal. Mun kusan ma mu fara exam.
Alhamdulillah. Kin ga kenan zan samu lokacin ki. Kin san ni ban ƙi a ce kullum muna tare da ke ba.
To amma ai ka san a gidanmu ba za a dinga bari na ina fita ina daɗewa ba haka.
Haba baby na. In kina faɗa haka kunya yake ba. Ya za a ce kina zuwa makaranta kuma baki da 'yancin kanki? Ai idan aka ce ki je makaranta, to kamar an baki mukullin 'yanci ne.
Shine abin da na faɗa har ke baka dariya?
Shi sa 'yan matan Abuja suke bala'in burge ni. A Abuja za ki ga mace suna da kuɗi a gidansu kuma suna da 'yanci. Ai idan aka ce miki ki je makaranta, to kamar an ce miki kawai ga 'yanci ne.
Okay, in dai wannan ne baka da matsala.
Yawwa. Yawwa, na samu mana mafita akan wannan magana da muka yi na Abuja.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Kai, amma fa na ji daɗi. Ka ce ni ma kwanan nan zan fara fanta ma ina kyautar kuɗi kamar yadda manyan mata suke yi.
Ai ni burina ko? Burina shine ki zama mace ta gani ta faɗa. Kowa sai alfahari da ke. Kawai abu ɗaya nake so. Ina so ki bani haɗin kai. Idan kika bani haɗin kai, burinki komai zai cika. Amma ba zan gaya miki shawara ba sai mun fita yau.
Me nake gani haka? Ummi, zan ɓata maki rai idan na sake ganin kanki ba ɗan kwali.
Mama, kaina na ciwo.
To kin gani ko? In kina ɗaura ɗan kwali, in ba haka ba juju zai zo ya cinye ki in ba kya ɗaura ɗan kwali. To ci abinci.
Yaya.
Mita?
Mommy ta ce idan bana ɗaura ɗan kwali dodo zai cinye ni.
Haka momi ta ce? Sadiqa, da labaran tambaye ki. Wai ke babban burinki a duniya shine ki ga cewar na wulaƙanta? Farin cikinki a gidan nan shine ki ga cewar rayuwata ta sabauce ta ɗaiɗaita? Jin daɗinki a rayuwa kawai shine ki ga cewar rayuwata ta tarwatse? Ni da gidana na ce kar a sake samun karatu, idan za ki sa karatu ki saka shi a cikin ɗakin ki. Kuma na ce da ke low volume, low volume. Amma ban isa ba, ban isa ba ni da gidana. Ni da gidana sai an min iko da shi, ban isa in kafa sharuɗa ba, in sa dokoki, in ce ga abin da nake so kuma abin nan ya yiwu sai kin wulaƙanta ni. To bari in gaya miki Sadiqa, abin ya ishe ni, tura ta kai bango, ki tashi ki tafi gidanku. Ban sake ki ba, amma ki je ki huta, ki je ki zauna a gida ki relax. Idan kika gama sai ki dawo, amma tabbas sai kin tafi gidanku yau. Kar ki manta, ban sake ki ba. Kawai abin da nake so ki je ki relax a gida.
In tafi gidanmu ka ce? Na ji zan tafi gidanmu, amma ka sani da 'yata zan tafi.
Eh?
Tashi mu tafi.
Yarki ce ko 'yata?
'Yata ce mana.
Ya aka kika same ta?
Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ina za ki da mu, kada ki yada mu.
Ni gaskiya Ami ba na son shi. Ni fa wallahi gaskiya Ami karatu zan yi, ni ban shirya aure yanzu ba.
Oh, haba 'yar autata.
Haba Nabila 'yata. Ki ce baki shirya aure yanzu ba sai yaushe? Iye, abokin yaron yayan nan naki fa malami ne, malamin makaranta fa. Kin gani? Wanda kowa yake alfahari da shi a cikin malamai, amma ki ce ba ki san shi. Ni fa tun da yayan ke zo ban labarin sa gabaki har ga Allah na yadda na yi hankalinsa. Kin gani? Amma dan can ba ya san shi ai bai taso ba, Nabila.
Ni ma Ammi ban ce yana da wani banzan hali ba, ni dai kawai ba na son irin ra'ayinsa ne.
A'a Nabila, za ki iya canza masa ra'ayi ya dawo irin ra'ayinki. Ke fa ya mace ce fa Nabila. Kin gani? Cikin ƙaramin lokaci za ki iya canza masa ra'ayinsa ya dawo ra'ayinki. Kin gani irin halinki mai kyau. Amma dan Allah Nabila, aure ya zama dole. Kin gani?
Gaskiya ne Ammi, amma zuciyana ne bata karɓe shi ba, kuma tun kafin in zo in yi mai ƙarya gara in faɗa mishi gaskiya, don ba na tunanin zuciyana za ta karɓe shi.
Zuciyarki za ta karɓe shi Nabila. Kin gani in Allah ya yarda. Ba wani ƙarya da zaki masa. Za ki ja ra'ayinsa ya dawo irin ra'ayinki Nabila. Ke ya mace ce fa Nabila. Kin san duk hanyoyin da zaki bi ki janyo ra'ayinsa ya dawo irin naki. Kin gani? Haba Nabila.
To shi kenan Ammi, amma yanzu za mu fara jarabawa. In Allah so idan mun gama sai in ba shi dama ya dinga zuwa wurina.
To shi kenan Nabila na, Allah ya miki albarka yarinya na. Allah ya miki albarka yarinya na, har na ji daɗi wallahi.
Gaskiya Hajara aikin ki yana kyau. Sai dai kawai akwai buƙatar ki ƙara ba da himma. Domin kin san cewa Alhaji Uba ya ɓallo mana babban aiki ya kunto kura. To don haka sai kin dage kin ƙara jajircewa tunda dama ke mai ƙoƙari ce, to ki ƙara akan na da.
Shikenan Hajiya, a koda yaushe zaman jiran ku nake, umarnin ku kaɗai nake jira na aikatar da abin da kuke so. Yanzu me Alhaji yake da buƙata?
Kin san cewa kowace ƙwarya da abokin birminta. Kin sani kuma duk garin nan daga ni sai Alhaji Auwalu Alhaji Uba ya fi yadda da su. Don haka idan aka yi sake ba zai taɓa yadda fa da Alhaji Lawan ya ci zaɓen nan ba. Sakamakon kuwa kin san yana da wani hatsabibin boka wanda yake tsayawa tsayin daka. Kuma kin san ya bani labarin cewa idan har ba a ɗauko wannan kwalbar ba da take cikin ɗakin Alhaji a ƙarƙashin gado, to ba za a samu a cimma buri ba.
Allah mun tuba, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Wani Alhaji Lawan ɗin ne zai ci zaɓe a ƙasar nan? Kawai dai zai tura mota ne a bar shi da ƙura kamar yadda aka saba.
A'a Hajara, ai na hakin da kare na shi yake tsole maka ido. Kin sani malamin Alhaji hatsabibi ne, sai an haɗa da zamba da ɗan makirci sannan za a cimma abin da ake so.
Wannan gaskiya ne, domin Alhaji Lawan bai fito neman duniya ba sai da ya shirya, da zafi-zafi yake yin komai, ɗan wutar ciki ne.
Shi ne abin da nake so ki fahimta. Don malamin Alhaji Uba ya tabbatar masa ba zai taɓa bari ya nasara akan Alhaji Lawan ba, akan arzikin Alhaji Lawan ba. Don haka kin san ya gaya mana cewa sai an ɗauko wannan kwalbar sannan za a samu a motsa shi. To sai dai ki ƙara ƙoƙari akan na da, ki samu ki cika mana burinmu. In ba haka ba fa ba zai bari Alhaji Lawan ya ci zaɓe ba.
Ba ki da matsala Hajiya, duk da dai ba ni da sakewar da zan shiga ɗakin Alhaji, da ma a ƙarƙashin Hasina nake, domin duk ranar girkinta 'yar aikinta Jummai take shiga take gyara ɗakin Alhaji. Amma duk da haka zan yi iya ƙoƙarina in shiga ɗakin Alhaji in ɗauko miki wannan kwalbar da kike buƙata.
Ai kuwa idan har kika je kika ɗauko wannan abu, ina miki babban albishir daga wajen Alhaji Uba da babban rabo mai tsoka.
Na gode Hajiya, na gode.
Janje na janje na janje da gidan gogo karɓa bayana. Tsoron me, tsoron me, tsoron wani abu jan baki, jan baki sare hoto.
Ah, su Jummai yau an tuna dandali.
To wa gaya miki kowa ke manta asalinsa?
Ai na ga alama tun da har yanzu gashi ban ga an je kallon tsofaffi ba.
Wa ya sani ke da kika tafi wurin tsofaffin naki ina kika je? Ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta.
Wallahi Jummai, dariya kike bani. Amma dai kin san ni ai bana ir zagaye.
Dakata Hajara, kin ga ba ma yar haka da ke. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ko da kin gani da Sale mai gadin gidan Alhaji Nuhu, wallahi sassaƙe ya tsaya karɓa.
Na ga alama sassaƙen ne ba a karɓan shi sai da daddare. Kar ki raina min hankali. Na ji shigowar ki fa da daddare.
Ya uwata, ni wallahi ba na son muna ɗan samun irin abin nan. Kin gane? Ni wallahi kin ga mu ƴan aiki ne, bai kamata muna yin rigime-rigimen nan a cikin gidan nan ba. Ya kamata mu haɗe kanmu ko? Mu haɗe kanmu. Haɗe kai. Eh? Eh? Dan Allah ko?
Hajiya san da shigo.
Barka da zuwa. Yawa.
Sai neman ki nake ta tai Hajara sarkin aiki. Kina nan kina ta aiki. To shikenan tunda dai na ganki a nan bari kawai in tafi.
Hajiya kina da buƙatar wani abu ne?
Dama wai sama nake so ki hau ki dan gyara min ɗaki.
Hajiya, wannan aikin fa shine rufin asiri na, ai sai in je in miki. Aikin magaji ai baya na magajiya tun daga Jummai sai ta ƙarasa.
To shikenan zo mu je.
Ke duniya, in dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki nake yi nazari. Burin kowa a ciki nake yi katari. Wani in ya samu wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba ba ga matan ba.
Babbar hajiya ta Alhaji Auwalu. Yau saboda tsabar farin ciki na zo har gidanki.
Allah ya taimaki shugaban canji. Ai na gaya maka ni ma yau cikin farin ciki nake tun da Hajara ta bugo ta sanar da ni. Wallahi nake ɗauke da farin ciki. Ka ga wannan kwalbar? Ko menene a ciki? Oho. Ga ta nan dai ka ganta. Tun da ta bugo ta gaya min na kira wayar Alhaji Auwalu bata shiga ba. Shi ne ce bari in neme ka, ka ganta nan.
Hajiya, idan kin ji farin ciki ɗaya kenan. Duk hanyar da zan bi na tarwatsa rayuwar Alhaji Lawan, a ita nake nema. Tunda na samu yau Hajiya, to ai dole in kasance a cikin farin ciki.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Gaskiya.
Dan kai daɗe. Ai ka tarwatsa rayuwar sannan ba wani abu ba ne. Ga ta nan dai kwalba, Allah kaɗai ya san me a ciki.
Gaskiya ne Hajiya.
Ai shi yasa nake gaya maka Alhaji Lawan sha'umin mutum ne. Shi yasa yake taka kowa yadda ya ga dama saboda ya san me ya taka.
Hajiya, ai koma me ya taka mu za mu rusa shi. Kuma yadda na miki alkawari kuma in Allah da za ku ga sako.
Insha Allah. Godiya muke ran kai daɗe. Mun gode.
Ki miƙa min godiya ta wajen Hajara Hajiya.
Insha Allahu.
Alhaji Lawan, ka shigo tarko na. In Allah yadda sai na tarwatsa rayuwarka da duk wani abin da kake gadara da shi.
Yawa. In Allah ya yarda. Ai shugaban canji kai mai kace-kace kai, kama auna mana shi lahira mu duk ɗaya ne a gurinmu.
Allah Hajiya. To ba komai Hajiya, in Allah yadda.
A'a eh.
Daddy.
Salim, ya aka yi kashe wani?
Na ga ƙofan a buɗe ne.
Amma Salim, ka san na hana a zo nan ba? Baka je makarantar Islamiyya ba ne?
Eh. Daddy, ya na ga kana sallah kana kallon nan kuma ga gabas nan.
Salim, kaga na gode ma Allah ma da ka zo. Kuskure ne ashe ne na kalli nan ɗin kuma na mance ga gabas. Amma yanzu ka tashi ka je mamanka ba?
Tana ɗaki.
To ka je can wajenta ka zauna ka jira ni ina zuwa.
To, Daddy, ina so ka je ka makarantar mu abokaina su ganka.
A makarantar naku?
Eh.
Ba komai Salim. Ai duk abin da kake so shi zan maka, ka ji ko? Yaushe kake son in je makarantar?
Gobe.
An gama. Je ka kaji? Je ka. Na fara sakaci. Yanzu da babba ne ya shigo ya tarar da ni ina wannan abu, ta ya zan kare kaina? Bari in kulle ƙofar nan.
Ke duniya!
Tumina, na ji daɗin fefan nan fa.
Wallahi.
I'm telling you.
Da alama dai exams ɗin nan ya muku daɗi.
Of course, ai tun da kai mun fito class da wuri, kin san ta yi daɗi ba ma sai kin tambaya ba.
Haba Nabil, inda amana ai ruwa ba zai ci gwani ba.
Dala da kata dala, za ki zo ki dame mu, ki damu mutane da surutu, ba ki ga abin da muke yi ba. Ko an gaya miki muna zuwa mu ba lakcarori kanmu ne don mu ci jaraba?
Gaskiya ne an ci moriyar ganga ba, tun da can baka san ina bin lecturers ɗin ba sai yanzu.
To, ka ji yarinyar nan fa.
Lallai wata sabuwa. Ba wani.
A'a.
Macuci azzalimi, ashe dama kana tare da wannan abar kake yaudara ta da daɗin baki kake cewa baka.
Amra, ni kike wannan wulakancin? Tun da kike a makarantar nan kin taɓa ganin wanda ya wulaƙanta ni?
To ai mari ya kamance ka ba wulakanci ba. Ka duba abin da ke cikin takardar nan kafin ka fara faɗin shirmominka.
Lokaci yayi. Ai dama na ce a jura zuwa rafi. Wato a tunanin kike kin yi saurayi ko? Ai to da ya gama aika aikan shi kenan an wuce wurin.
Kin ga wannan abin da yake cikin takardar nan ko kaɗan bani da alaƙa da shi. Samarinki da kike bi a cikin makarantar nan da can wajen yawon ki su ya kamata ki je ki kaiwa ba ni ba.
To wallahi tallahi ƙarya kake yi. Saboda ka san bani da wani namiji da nake bi bayan kai, bayan ka lallaba ka lalata min rayuwa, sai ka san yadda za ka yi da
Haba Hamra, shi yasa na ce ba zan rako ki ba. Da na san wannan abun kunyan zaki wallahi da ban rako ki ba. Ta ya zaki daba mu kanki wuka a cikin jama'a?
Bari ni kawai na ci mutuncin mara mutunci. To wallahi tallahi tun da ka shigo gona ta, wallahi sai na nuna maka ni na fi ka hauka.
Ke dalla da kai dalla. Dalla dole ban mu ci dalla. Ban mu ci dalla.
Bannin da yarinyar nan ke kin isa ki gaya min magana?
Me haka ban mu ci dalla. Sorry.
Wallahi babu inda za ka je. Wallahi sai ka san tun da dai har ka shigo gona ta sai na nuna maka ni na fi ka hauka.
Oh, ka bar ni in ci zarafin yarinyar nan. Wannan yarinyar ni
Hold on.
bari in gaya miki wani abu.
Ni kamara?
Ke na mara, bari in gaya miki ni ba irin mazajen nan da za a walakanta ba ne. Ke kin san waye ni, ban yi kama da irin mutanen da mata za su rena ni ba. Ki zo ana wata ƴar jagaliya da ke, mu je da Allah.
Mu je dalla.
Mu je mu je mu je mu je.
Dalla ba su mi biye kawai.
Pam pam pam.
Aiki ai sai a jure zuwa asibiti.
Kwaɗa mata waye.
Ke duniya, in dai ana son ki sai an yi haƙuri. Ke duniya, duk mai tafiya a ciki na yi nazari. Ke duniya, burin kowa a ciki na yi katari. Ke duniya, wani in ya samu wani ko ya yi haƙuri. Ke duniya, na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun.
Da alama fifa nan ta daɗi.
Ina, wallahi ni ban samu ma na exam ɗin ba, duka ban samu mun yi ba. Saboda ka san masu exam ɗin mun yi yawa. So sai yan 4 da 3 sun gama tukun za mu samu ne.
Me yasa?
So yanzu ni ina gani gaskiya ma zan daina shigowa makarantar nan sosai saboda idan na zo ma ba abin da nake yi.
Gaskiya dai an kwafsa mun wallahi. Na je na sakankance za mu samu lokaci mu huta.
Ai kar ka damu. Hakan ma normal ne, za a san abin da za a yi ko?
Amma dai ba kyauta ba.
Me ya faru ba?
Kin zo da friend ɗinki, ai sai ki introduce.
Wai Hafsa? Sorry Hafsa, ki haƙuri, na ga baby na ne gaba ɗaya sai sa na ruɗe na manta da ke a gurin. Hafsa, wannan shine Janet saurayina. Janairu, ga Hafsa, uwar TikTok da selfie. Hafsa ƙawata ce.
Ai ni fushi ma ya kamata na yi saboda mintin mu nawa da zuwa nan gurin an share ni. Sannu Junaid, ya kake a gida, ya aiki?
Malama Hafsa, sannu.
Mansura ta daɗe tana bani labarinka, sai gashi ashe ganin ka dama ya fi jin ka. Da fatan kana lafiya.
Gaskiya ne. Ko zo mu selfie ne ko TikTok?
A'a, ba sai ka zo ba. Kaga minti 1 ana kira na a waya.
Baby. Yawwa, yanzu kin shirya an gaya miki shawarar da na yi?
Ai na ƙagu tun jiya ina so ka gaya min wannan shawarar. Kai kuma sai jamin aji kake ta yi.
Zan yi kidnapping ɗinki.
What? Me kake cewa?
Zan yi kidnapping ɗinki sai mu karɓi kuɗaɗe masu yawa a gurin mahaifinki. Shawara ce. Na san ba lallai ba ne ki amince. Kin san ni kuɗin ba damuna suka yi ba. Dama kawai ki in an karɓa ki zan ba.
Me zai hana ba zan amince ba? Saboda na ga alamun burina, cikar burina ba zai taɓa samuwa ba. In dai ba hakan akai ba, daɗi bana tunanin zai iya cire kuɗin da nake so. Kawai a hakan ni ma na amince, yanzu ma kawai in ka shirya mu tafi. Kar ka damu. Na yarda da kai sosai. Bana tunanin kana ɗaya daga cikin mazajen da za ku yaudari 'yan mata don ku cutar da rayuwarsu. So yanzu ka san me? Ba na so gaskiya ɗora daɗi na kuɗi da yawa hankalin shi ya tashi. Ka ɗora mai kaɗan.
Ba wani kuɗi ba ne masu yawa, amma kina ganin kamar nawa ya kamata a karɓa?
Kamar miliyan 5 yayi.
Miliyan 5. Ba damuwa. Kuɗin ma ba su yawa ba. An tambaye shi zai iya bayarwa da wuri, kuma zai tunanin cewa kidnappers ɗin ba wasu manya ba ne, yara ne.
Shikenan, ba damuwa.
Yanzu ki zama a cikin shirinki kamar around 7 na magariba zan kira ki sai ki fito bakin hanya.
Ke duniya. Ke duniya. In dai ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na yi nazari. Burin kowa a ciki na yi katari. Wani in ya samu wani ko ya yi haƙuri. Na san abin da ba a so a gani. Kai arziki kai kaɗai babu wani. Allah shi yake ba wa kowa har ma ni. A ciki nake ake samun magani. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, mi nazari. Komai in ya same mu miyo haƙuri.
Zuciyar mu kar ya sami hallaka a kuɗi. Komai ya farko zai ƙarshe babu garɗi. Ki duniya ina takaici a kanki. Ki duniya ina da na sani kanki. Lallai duniya ina san ki ba zan bar ki ba. Kuma duk haɗarin da ke ciki ne ba zan gaji ba. Dukan abin da ya tunkare ni ba zan gudu ba. Sai ne arziki a ciki na ko ba zan tashi ba. Duk wanda baya san duniya ba zan bi shi ba. Komai zan iya in same ki ba za na ki ba.